Jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, ya bayyana kadarorinsa. Ku biyo mu don jin yadda abin ya kasance. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Gwamnan jihar Kano, Abba Gida Gida, ya bayyana kadarorinsa a gaban hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa CCB reshen jihar Kano. Ya bayyana kadarorin nasa ne ranar Juma'a, kwanaki 3 gabanin a rantsar da shi a matsayin sabon gwamnan jihar Kano. Abban a yayin da yake bayyana kadarorin ya kuma tabbatar da cewa duka mutanen da zai baiwa muƙaman gwamnati su ma za su zo don su bayyana nasu kadarorin. Gabanin rantsar da shi a matsayin sabon gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, ya bayyana kadarorinsa. Abba ya bayyana kadarorin ne ranar Juma'a a ofishin kula da ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa CCB reshen jihar Kano, kamar yadda ya bayyana a shafinsa na Twitter. Abba ya samu tarba daga daraktar hukumar ɗa'ar ma'aikata ta jihar Kano, Hajiya Hadiza Lare Ibrahim. Abba ya ce wannan bayyana kadarorin da ya yi na nuni da gaskiya da riƙon amana da zai zama ginshiƙin gwamnati mai kamawa a jihar Kano. Ya kuma ƙara da cewa bayyana kadarorin wani haƙƙi ne da kundin tsarin mulkin ƙasa ya rataya masa na bayyana kadarorin kafin shiga ofis. A kalamansa, "Alhamdulillah, a yau na bayyana kadarorina a cikin wani kundi da na gabatarwa hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa reshen jihar Kano, Code of Conduct Bureau, a yayin da muke jiran gabatowar ranar 29 ga watan Mayu don karɓar rantsuwa. Wannan bayyana kadarorin zai kasance wata hanya ta nuna gaskiya da riƙon amana wanda zai zama ginshiƙin gwamnati mai zuwa ta jihar Kano a ƙarƙashin jagoranci na." Abban ya kuma bayyana ta hannun sakataren yaɗa labaransa Sunusi Bature Dawakin Tofa cewa ko sisin kwabo ba zai ciwo ba daga kuɗaɗen asusun jihar Kano a ƙarƙashin mulkinsa. Ya kuma ba da tabbacin cewa dukkan jami'ai waɗanda suka haɗa da masu riƙe muƙaman siyasa da za su yi aiki a gwamnatinsa za a ba su izinin bin tsarin bayyana kadarori kamar yadda doka ta tanada. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.